Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata. Shirin da muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi aikin hajji da abubuwan da suka shafi alhaji kansa. A yau shirin namu ya ɗau wani sabon salo inda muka wato buɗo wani shafi na wani abu da yake da alaƙa kai tsaye da alhazai, a musamman alhazai na Najeriya da ma alhazan duniya baki ɗaya, shine gudunmawar ɗaliban jami'ar musulunci ta Madina ga ci gaban alhazai da kuma ibadarsu. Wanda zai tattauna mana akan wannan maudu'i shine Malam Abubakar Hamza Zakariya. Allah ya taimaki malam. Mun yi maka welcome.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, kaji maudu'in mu wanda masu kallon mu za su bibiye mu a kai. Allah subhanahu ta'ala ya kaddara cewa a Madina akwai alhazai, kusan dukkan alhazai illa kalilan su ne waɗanda ba sa zuwa Madina ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga ɗalibai na ƙasashe daban-daban waɗanda suke karatu a jami'ar Madina, kuma suna wato yin hidindimu kala-kala ga waɗannan alhazai, sawa'un kafin su tafi Madina ko kafin su tafi Makka ko ma bayan sun gama aikin hajjin su sun zo Madina. Muna so malam ka tattauna mana akan wace irin gudunmawa waɗannan bayan Allah suke yi wa waɗannan bayan Allah. Amma kafin nan ina so kai mana yar muƙaddima, wato wata yar gabatarwa, shimfiɗa a taƙaice akan abin da ya shafi hidimtawa jama'a. Amma malam, kada ka manta cewa a cikin shirye-shiryen da suka gabata a Malam Faiz Bashir ya yi wato shiri na musamman kan hidima gaba ɗaya.
Alhazai mahajjata.
Saboda haka a takaicen takaicewa malam zai mana magana akan muhimmancin hidima a cikin wannan addini na musulunci.
To bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yan uwana masu taron mu ta wannan shiri da kuma mai jagorantar shiri, ina mana fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ababen da ya yarda da su cikin zance da kuma aiki gaba ɗaya.
To.
Lallai wannan topic da aka ce za mu yi magana a kansa, matashiya mai girma wanda ke da alaƙa da hidima wa 'yan gatan Allah mahajjata, hidiman ɗaliban jami'ar Islamiyya da take garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ga waɗannan bayin mutane na musamman waɗanda suka zo aikin hajji, baƙin Allah, masu umra, masu ziyarar Madina.
Baƙin Allah.
Lallai wani abu ne da tarihi ba zai manta shi ba. Kuma alhamdulillah tun lokacin da abin ya fara yana ta ci gaba, yana ta samun bunƙasa. To dai wannan topic ɗin shine abin da za mu tattauna a kansa a wannan haɗuwa ɗin.
Na'am.
Amma gabanin haka, lallai lamarin yin hidima wa mahajjata lamari ne da yake da tushe, ya samo asali, kuma musulunci ya ƙara ƙarfafa shi, ya tabbatar da shi, ya kuma ba da lada da falala mai girma a kansa. Tabbas mutum hidima wa mahajjata, su dai mutanen da suke garin Makka, tunda a garin su ake zuwa a yi hajji din, a garin su ake zuwa a yi umra, tun a jahiliya sun kasance suna yin hidima wa mahajjata.
Na'am. Na'am.
Har ma suke cewa menene yasa ake kiran ɗaya daga cikin gumakansu a jahiliya can da sunan Lata? Suka ce li'annahu yaluttu sawiqa lil hajj.
Na'am. To.
A ɗan samu ruwa haka a zuba ɗan gari, a yi tsumi kenan ko me za a ce. To idan mahajjata suka zo, shi a wancan lokacin yana cikin abin da yake yi ya ɗan farau-farau haka wa mahajjata.
Farau-farau kenan. Amma kuma a nan zamanin sai mu ce masa juice.
Ya juice. Aikinsa kenan yin juice wa mahajjata a wancan lokacin.
So na'am.
To Sai ya zama kenan tunda yana yin wannan gagarumin aiki, aiki mai girma, bayan mutuwansa sai waɗanda suka zo bayansa sai suke ga a'a, to ai wani salihin mutum ne, wani managarci ne, har ma baƙin da suka aje duniyarsu, suka aje offices ɗinsu, suka aje matansu, suka aje kasuwar, suka aje komi da komi a bayansu, wato suka watsar da duniya gefe guda suka zo neman yardan Allah.
Eh, haka. Mm. Za ka iya cewa suka har ransu ma zai iya salwanta gaskiya, musamman a da.
Sosai. Sun yarda cewa ransu za ta iya salwanta a wannan ibadar, tunda musamman aikin hajji, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lakunna afdalul jihad hajjun mabrur.
Mm, ƙwarai. Mm. Mm.
Ɗaya hadisin kuma aka tambaye shi cewa shin akwai jihadi akan mata, hal alal nisa'i jihad?
Mm.
Sai ya ce alaihinna jihadun la qitala fi alhajj wal umra.
Mm.
Aikin hajji da umra daidai suke da jihadi.
Na'am.
Jihadi kuma wani abu ne da rai yake iya salwanta a cikinta. Don haka musamman a shekarun baya can, mutane da yawa a hanyar suna tafiya hajji ko na komawa bayan sun gama hajji ko a lokacin hajji din ake samun wahalhalu, ake mutuwa, ake wasu abubuwa makamancin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Don haka mahajjaci ya ajiye komi, ya ajiye duniya, ya ajiye kasuwarsa, ya ajiye ofis ɗinsa, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar makwabtansa, ya bar komi, ya taho neman yardan Allah.
Mm. Ya zo hajji. Na'am.
Alhujjaju wal ummaru wafdullah, sun zo fataucin neman yardan Allah.
Mm.
Allah kuma subhanahu wa ta'ala dama ya bar mabda na kasuwanci tsakaninsa shi, mutajara tsakaninsa shi mahalicci da kuma bayansa a kansu sayar masa da wani abu, shi kuma zai saya.
Mm. Yanzu magana kake akan Lata. Wato duk wannan abun sai Lata yake yi musu wato hidima.
Hidima wa mahajjata.
Saboda haka sai suke ganin cewa wannan bayan ba salihin.
Salihin bawa ne kuma ya cancanci daga baya ma su rinka masa wasu abubuwa na sujjada, wasu abubuwa na bauta da sauransu.
Eh. Eh.
Sai ya zama an fara ko an kirkiri abin da ake ce mata ibadatul lat. Akwai ibada wa gunkin su ɗin nan, a yi mutum mutuminsa, a zo ana wasu abubuwa na girmama shi, ana wuce gona da iri a kansa.
Na'am. Suka mutum mutuminsa. Wannan yana nuna tsohuwar hidima
Tun a jahiliya ma kafin zuwan musulunci.
tun jahiliya wato.
To da musulunci ya zo sai ya zama ya ƙara ba da ƙarfi a lamarin hidiman alhazai.
Na'am. Mm.
Tabbas ya yi gori kuma ya muzanta wadda zai ɗauki kawai hidimar amma ya watsar da imani da Allah. Yanzu kamar mushrikan nan da suke hidima wa mahajjata amma kuma suna shirka, in sun zo talbiya aikin hajjinsu suna cewa illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. Sai Allah ya ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah.
Mm.
Kaga a nan Allah yake cewa shin yanzu kun sanya shayar da mahajjaci? Kaga yanzu kamar wancan Lata da yake yin juice, yake yin farau-farau, yake yin abin da zai kaddamar da shi na dangogin ababen sha ga mahajjata, kaga ai aiki mai girma yake yi.
Mm. Eh. Mm. Mm. A sosai.
To abin da ake so bayan yayi haka, bayan mutum yayi haka, to sai ya hada kuma da imani da Allah, ya hada da bin addini.
Guda biyu kenan.
Kar kuma ta gefe guda yana hidima masu alhazai, yana hidima wa mahajjata, sai a samu kuma yana warware tauhidi da wasu ayyukan nasa.
Mm.
Sai Allah ya ce aj'altum siqayatal Hajj, yanzu kun sanya shayar da mahajjaci wa imaratul masjidil haram da kuma gina masallaci mai alfarma da ke Makka.
Mm.
Ka ce kai ka dora kanka duk lokacin da ya samu matsala wannan masallacin zaka gina shi, a'a duk lokacin da aka samu alhazai zaka hidimta musu.
Mm. Mm. Mm.
Wannan din yayi daidai da kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah, yayi daidai da imani da Allah, yayi imani da wato daidai da imani da ranar tashin kiyama shine al yawmul akhir. Sa'annan kuma mutum yayi jihadi fi sabilillah.
Eh.
Sai Allah ya ce la yastawuna indallah. Kenan ayar ta gaba Allah ya ce allazina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Kenan wanda ya hada da imani da jihadin da kuma hidimtawa mahajjatan, to wannan shi yafi girman lada a wajen Allah, kuma wannan shine zai rabauta.
Na'am. Mm. Mm.
Kenan su waɗancan suna yin hidima amma sun bar ginshiƙin abin da ya zama wajibi a gina rayuwa a kanta, tauhidi da imani da Allah.
Na'am.
So musulunci da ya zo a matakin farko sai ya muzanta irin wato abin da suke yi na shirka wa Allah da nisantan imani da nisantan tauhidi, tare da cewa kuma bai muzanta aikin da suke yi na hidima Alhaji ba.
Na'am. Mm.
Wato ana so su ci gaba da hidima amma su hada da abin da zai inganta hidimarsu.
Mm. Da imani hidimarsu. Na'am.
To bayan nan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Jabir mai tsayi, abin da ya nuna wataran bayan an kammala hajji an dawo har an zo an yi tawaful ifada, sai ya zo ya samu kabilan Banul Muttalib.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Dama kabilan sun karkasa kansu, wasu abin da suke yi shine jawo Zamzam, ruwan Zamzam daga rijiyar Zamzam.
Musamman a wancan shekarun rijiya ce mai ɗan zurfi, don haka sai an samu mutane sun zo suna jawo ruwan da guga haka, suna tara shi a wasu masakai haka ana zuba shi.
Na'am.
In masu hajji suka taho daga Mina ko daga Arfa ko daga Muzdalifa, bayan dai an bar wancan jejin an shigo kuma jikin ɗakin Ka'aba, to a nan sai waɗannan bayan Allah su zo su yi ta ba wa mutane ruwa, saboda gari ne mai zafi mai, don haka ana buƙatar wanda zai tsaya wajen ruwa ɗin ya jawo ruwan ya ba wa mutane.
Eh. Mm.
Su ne ake kiransu as-suqa, masu shayar da mutane da masu shayar da raƙuman da ake aikin hajji ko abin a kansu da sauransu.
Mm. Na'am. Na'am.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu kabilar su tana ɗebo ruwa daga wannan rijiyar, sai ya ce ba dan kada mutane su ɗauki wannan ibadar a matsayin ɗaya daga cikin nau'uka ko ababen da dole sai an yi su aikin hajji ba, kuma ba dan kada mutane su zo su yi cunkoso da ku su ƙwace muku aikin ku ba, to da na zo ni ma na hau rijiyar nan na ja da hannuna maɗaukaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na shayar da mutane.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Kaga wannan yana ƙara fito da lamarin hidima wa mahajjata da kuma falalansa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fatan ya yi shi, amma abu ɗaya ne ya hana shi yi, saboda in ya zo yi to za a samu wato matsaloli ko mafsada guda biyu.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Mafsada ta farko, kabilar da wannan aikin ya zama kamar nata ne, an santa da shi, ta yi fice da shi, kullum ita take yin sa, to mutane za su ƙwace aikin ya zama ita tana yi su suna yi, da ƙarshe abin zai iya ba fita a hannunsu.
Eh. Yauwa.
Don haka yana so sallallahu alaihi wasallam, shikenan kowa in ya zo sai ya ja daga rijiyar nan ya ce zai ba mutum ɗaya, mutum biyu, mutum 10, 100 bayansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi.
Saboda za a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa zai zo ya ce a'a gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne gaskiya. Saboda Annabi ya yi.
Na biyu kuma wani zai iya ɗaukan wani ɗin ya sa shi a matsayin ayyuka ne na aikin hajji wanda aikin hajjin baya inganta sai da su, kamar dawafi, kamar sa'ayi, kamar tsayuwa Arfa da sauransu.
Na'am. To gaskiya ne.
Don haka kar a shigar da shi cikin aikin hajji.
Aikin hajji.
Dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma kuma ya nuna cewa abin da suke yi din abu ne mai kyau, abu ne da za a jinjina wa mai yinsa.
Gaskiya ne. Na'am.
To haka musulunci ya karfafi lamarin hidima wa mahajjata ta fiskan ciyar da su, ko ta fiskan shayar da su, ko ta fiskan dora su akan abin hawa.
Mm.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bar filin Arfa zai taho Muzdalifa inda zai kwana, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin sahabbansa, ina zaton Fadl ne dan Abbas, sai ya dora shi a bayan raƙuminsa.
Mm. Na'am.
Daga Muzdalifa kuma za a je wajen jifa, sai ya ɗauki Abdullahi dan Abbas. A taƙaice mutum biyu dai haka, Usamatu bin Zaid, Usamatu bin Zaid.
Na'am.
Wannan ya zama daga nan zuwa can, wancan daga can zuwa can.
Mm.
Kaga hidima ne wa mahajjaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan raƙumi, sa'an nan kuma ya sake ɗora wani, saboda tafiya ce mai tsayi.
Wannan hidima ce. Gaskiya ne. To alhamdulillah.
To dai haka lamarin ya taho, kuma musulunci yana yaban mai yin haka din.
Mm. To alhamdulillah.
Don haka hidima ta kowace fiska, sawa'un hidima irin wannan wanda muka ambata, ka ba da abinci, ka ba da abin sha, ka dora shi kan abin hawa, duk abu ne karɓaɓɓe.
Mm. Haka ne.
Hidima ta karantar da shi abin da ya zo aikatawa na ziyarce-ziyarcen Madina, na umra, na aikin hajji, hidima ce mai girma, bal za ta iya zama ma mafi girman hidima da ya kamata bawa ya yi wa mahajjata.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Saboda kuɗin da ya kashe ya zo ne don ya aiki mai kyau.
Aikin sai zama ingantacce.
Gaskiya ne. In ya zo kuma aiki bai inganta ba kaga da matsala.
To ba zai zama ingantacce ba kuma.
To malam, sai mu fara shiga abin kai tsaye. Yaya akwai abin da ake cewa da Larabci tau'iya, wato wayar da kai. Wayar da kai ɗin nan yana da mataki-mataki. Wataƙila za ka ba mu labarin wannan wayar da kai da ɗalibai suke yi, ta yaya ya samo asali. Musamman muka ɗan koma baya kaɗan. Yaya abin ya yaya abin ya samo asali kuma da me aka fara?
Tarihi.
Shin zuwa aka yi aka tare su a airport? A'a, ko zuwa aka yi miƙati, ko gidajensu kuke bi, a'a ya kuke musu ne? Allah ya gafarta miki malam.
To haka ne lamarin wato tau'iya, ana ce masa tau'iyatul hujjaj, har ma kuma aka samar da tau'iyatul tau'iya.
Eh. Eh. Na'am.
To wannan lamari na wayar da kan alhazai akan abin da ya kawo su, ya karantar da su, a ƙara tunatar da su, a sake bita da su na abin da za su yi na ziyarce-ziyarcen Madina, na abin da za su yi na umra, na abin da za su yi na aikin hajji.
Eh. Eh. Haka. Na'am. Eh.
Wannan lamari musamman kuma in muka ɗauki alhazai ko mahajjatan Najeriya da kuma hidimtawa da ɗaliban Najeriya da suke karatu a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ƙirƙira ko suka farar, sa'an nan suka yi ta ƙoƙarin bunƙasa shi tun lokacin da aka fare shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kowace shekara ana ƙoƙarin ƙara bunƙasa shi, a ƙara fito da wani abin da da babu, har kuma ya kai yadda ya kai a yau, wadda insha Allah dai cikin wannan darasin za mu ambaci abubuwan da suka kasance ɗin.
Mm. Haka. Mm.
Tabbas ya faro ne tun fiye da shekara 20.
Tun fiye da shekara 20 yanzu.
Wai, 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 wai.
Sananne ne da jami'a islamiyya yanzu, wannan jami'a da take Madina, wacce ɗalibai suka zo suke cikinta daga ƙasashe fiye da 160 na duniya.
Wai, wai.
Sananne ne an buɗe ta ko an fara ta shekara 50 da wani abu baya.
Na'am.
Domin an fara ta 1381.
19 kusan 60 kenan ko 61 ko 62.
To kaga daga wancan lokacin zuwa wannan lokaci ana maganar shekara 50 ne da wajen biyar ko wani abu makamancin wannan.
1961. Shekara 50 har da biyar, ƙwarai, ƙwarai. Shekara 55 kenan. Mm.
To sai ya zama daga baya ko farkonta ɗalibai ne takaitattu, faculty ne guda ɗaya, kulliyatu shari'a da ake karatu a cikinsa.
Mm.
Ɗaliban ba wani adadi suke da shi ba.
Mm.
A hankali hankali, tunda an yi ta a matsayin jami'ar musulunci ne, duk inda musulmi yake a duniya yana da haƙƙin a ɗauke shi ya zo ya yi karatu a wannan jami'a.
Mm. Mm. Haka.
Sai ake ta faɗaɗa batun ba da admission da karɓan ɗalibai don su zo su yi karatu. Don haka aka samu dai shekaru bayan shekaru, zuwa wani lokaci sai ya zama ɗalibai sun zo daga ko'ina.
Mm.
An samu ɗalibai sun zo daga ko'ina, har Allah ya kawo lokacin da na Najeriya su ma suka shigo suka yi ta karatuttuka.
Na'am.
To a taƙaice fiye dai da shekara 20 baya sai ya zama wasu daga cikin ɗalibai a wancan lokacin, Allah ya saka musu da alkhairi, sai suka ga irin abubuwan da na ambata ɗin nan, nassoshi na shari'a da suke wato gwarzanta, suke kuma faɗan falala da daraja na wadda ya hidima wa mahajjaci, da kuma ganin cewa mahajjatan in ka duba za ka samu iyaye ne a gare su, 'yan uwansu ne, matansu ne, ƙannensu ne, yayunsu ne, 'yan unguwanninsu ne, 'yan garurukansu ne.
Mm. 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 Eh. Haka. Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sa'an nan kuma gashi mahajjatan nan suna kashe kuɗi da yawa.
Haka.
Su ɗaliban nan suna rayuwa a garin Madina, su mahajjata kuma za su zo ne garin Madina cikin kwana 6, kwana 7, kwana 8, wani abu makamancin haka.
Eh.
Sa'an nan su wuce Makka su yi kwana 30, kwana 33, a taƙaice dai yawanci kwana 40 an gama tafiyar aikin hajji an koma.
An koma gida.
Don haka wanda zai zo gari ya yi kwana 7, kwana 8 zai zama bako ne a gari, bai san gari ba a Madina.
Mm. A Madina kenan. Mm.
Sa'an nan in ya je Makka ma bai santa ba. Waɗannan kwanakin da ya zo yi duk ya zo ne ibada, yakan shagaltar da kansa da tafiya masallaci da lazimtan masallaci, ba yawo yake a cikin gari ba da sauransu.
Gaskiya ne. Harami. Mm. Haka, haka.
Haka kuma in an fita Mina, an fita Arfa an. Don haka ɗalibin da ya shekara 1, ya shekara 2, ya shekara 3, ya shekara 4 a tsakanin Makka da Madina, za ka samu shi kuma ya zama kamar ɗan gari.
Ɗan gari ya sami ƴan garanci.
Don haka
Mm.
wannan ya sa sai mutum ya ga cewa a'a, to ga iyayenmu da yayunmu da ƙannenmu da matanmu da 'yan unguwanninmu da 'yan garurukanmu sun zo a matsayin baƙi a garin da ni kuma Allah ya hukunta zama ta shekara da shekaru.
Eh, eh. Don haka ya kamata na
Na biyu, babban abin da ya kawo su ba wasa suka zo ba, sun zo ne fataucin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
haka, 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 haka.
Sun ajiye komi don wannan manufa.
Eh.
To me zai hana duk wani abin da na fahimci zai iya amfanar da su ni in ɗora su akai, in nusar da su?
To malam, a nan wajen kafin ka ɗora gaba, in muka ɗan kalli baya, maganar ka ta cewa wannan aiki na ɗaliban jami'a ya fara kusan shekara 20 da ya wuce. To amma ni sai nake fuskantar cewa ita jami'a akwai ayar da wato kusan ita ce tambarinta cewa a yi da'awa wato ga jama'a.
Ma kana almu'minuna.
Saboda haka su tutar da'awa suka ɗauka. Ina ga kenan sun fara yin wannan da'awa ne ga ɗaiɗaikun su. Amma a yanda take a yanzu ta zama wani kamar tsari tabbatacce, mai tsari, mai shirye-shirye da tsare-tsare, shine wanda kake maganar shekara 20.
Ne.
In ba haka ba, duk wanda ya zo jami'ar musulunci ta Madina kuma ya tarar cewa akwai alhajin da yake buƙatar taimako ko na wane ne, ban tsammanin za a ce sai daga wannan shekara 20 ɗin, a watakila shekara 30, 40 da suka wuce duk 'yan Najeriya.
Madina. A'a, sosai.
Ban san wannan magana ta ko haka take.
Haka ne, haka ne tabbas.
Mm.
Saboda kamar da ka ambata din, ayar da aka gina abin din jami'a ya zama kuma kamar tambarin nata, shi ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa.
Mm. Haka. Eh. Haka.
Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun.
Mm. Mm.
Kaga wannan aya tana nuna cewa bai dace dukkan muminai su fita gaba ɗaya ba. In za a fita yaƙi, duk a ce muminai sun tattare sun bar gidaddajin su an tafi filin yaƙi gaba ɗaya ba.
Su fita ina? Mm.
Wasu su fita, kowa ya zama shikenan, kowa ya fita.
To, a ce duk bara dai gaba ɗaya bara da musulunci.
A'a, sai Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa.
Ah.
A lokacin da waɗannan suke tafiya jihadi ɗin, to sai a samu wasu kuma sun ware sun tafi domin su fahimci addini, ya tafaqahu fi din.
Jihad fi sabilillah. Na'am.
Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Sa'annan waɗancan sun tafi yaƙi, hankalinsu duk ya shagalta da abin da suke yi, karatun ma ba sa tsayawa su yi ko su fahimci addini su sosai.
Su zurfi.
Don haka in suka dawo su zurfi cikin ilimi, sai waɗannan wanda suka je ƙarin ilimi sai su musu gargaɗi, su ɗora la'allahum yahzaru.
Mm.
Don haka ko zuwa jami'a ba zai dace ko ba zai yi kyau a ce dukan musulman duniya sun zo sun cika Madina ko ya taho jami'a islamiyya ba.
Gaskiya. Ba zai yiwu ba.
A'a, wani adadi ya zo, idan suka gama karatunsu sai su koma cikin al'ummansu, su je su musu wa'azi, su karantar da su, su ɗora su akan hanyar da Allah yake so, hanyar da Allah yarda da ita.
Na'am. Su koma sai su faɗakar da su. Mm.
Don haka ita ce tambarin ɗaliban jami'a. Abin da nace shekara kamar 20 ɗin tabbas shine a ce an fara tau'iya, an fara wayar da kai ga alhazai cikin wani tsari da ni da kai da mutum na uku da na goma za mu fita mu tsara tsarin, sa'an nan mu fita mu je wajen alhazan, in a hotel ɗinsu ne, in mu je aikin hajjin tare da su ne a Mina, a Arfa, a Muzdalifa da sauransu, ƙarƙashin wani tsari guda ɗaya.
Na'am. Eh, za mu haɗu. Eh. Mm. Mm. Haka.
Shine nake magana haka. Wa illa tabbas ba da gudumawa da kuma faɗakarwa wa alhazai wani abu ne tabbatacce da kafin haka.
Eh. Mm. Gaskiya ne. To da me kuka fara, algafata malam? Da me ɗalibai suka fara?
To
Tun da shekara 20, algafata malam, ka kusa ka zo dai amma dai baka ƙaraso ba.
haka ne.
Da me ɗalibai suka fara wannan wayar da kai ga alhazai?
Tabbas da me aka fara, tunda dai aka ce gudumawar ɗalibai, wani zai iya zaton to ko ɗaliban nan kam tunda a Saudiya suke karatu kuɗi suke bawa alhazan su ƙara musu guziri, ko kuma wani ya yi zaton cewa a'a, karantarwar nan dai da ɗalibai suka zo cikinsa suke ta neman ilimin addini, su karanta babin hajji, su karanta babin umra, su karanta babubuka na addini, su suke zuwa su yi wa alhazai don alhazan su zama sun yi ibadar tasu cikin wayewar kai, cikin ilimi, cikin basira, don Allah ya karɓa.
Eh. Eh. Yawwa. Alhazai. Mm. Eh. Na'am.
Ko kuma in ta kama a raka Alhaji wurin ziyara, to da me aka fara daga cikin waɗannan, ko kuma duka lokaci guda aka fara su?
Mm.
Tabbas babban abin da dai muka samu, an fara tau'iya da wayar da kai ne wa alhazai a gidaddajinsu, a otel otel ɗinsu inda suke yin kwana 1, 2, 3, 10, 7, inda dai suke sauka nan ake zuwa.
To yanzu in na fuskance ka malam, idan ɗalibai suka zo, misali da za mu ƙaddara sawa'un lokacin da aka yi airport a Madina wanda ba a daɗe ba ko kafin airport a Madina, idan dai alhazai suka shigo aka raba musu gidaje, to ɗalibai suna bin su waɗannan gidajen su ne musu wannan wayar da kai kenan.
Shigo Madina. Masaukansu sosai.
Da haka aka fara ta.
Wannan shine a yadda dai muka samu, tunda ba ma nan a lokacin, ba ma nan, mu yan shekaru takaitattu ne zuwa mu jami'ar, bai wuce shekara 13, 14 ba.
To eh, haka. Gaskiya ne.
To amma dai wani abu ne da muka same shi a tarihance cewa haka ya gudana a baya din.
Eh, gaskiya. Haka ne.
Wannan din haka ne, masaukinsu ake zuwa a same su a ba su gudumawa ta kowace fiska, musamman kuma ta ɓangaren karantarwa.
Mm. Mm. Mm.
Za mu ji cewa ababen daga baya sun yawa, ba kawai na masauki ya takaita ba. Akwai na masaukin, akwai kuma na miƙati in za su tafi Makka, akwai na inda zaka ce kamar mahattatul hijira, tunda kayi maganan airport.
Na'am. Mm. Mm.
Airport, saukan 'yan Najeriya a airport din Madina bai kasance ba sai zamanin Sarki Abdallah, lokacin da ya mayar da airport din Madina, sarkin da ya rasu 'yan shekaru 2 baya ko wani abu makamancin wannan, ya mayar da shi international, sai ya zama kowa daga kasarsa zai iya sauka a Madina kai tsaye.
Mm. Eh. Na'am.
Don haka sai ya zama an fara, ko in ce a da can mahajjatanmu duka sukan shigo ne daga Jidda, su sauka a Jidda sai su hau motoci su zo Madina.
Mm.
In sun zo Madina akwai gun da aka tanada gabanin shigowa cikin gari, ana kiran wajen mahattatul hijira.
Na'am.
Mahattatul hijira wannan tasha din aikinta ko kuma
To wannan ka shiga mu ɓangare na biyu kenan da ɗalibai suke ba da gudunmawa.
nan ma ɗalibai suna sosai.
Bayan sun bi su gidaddajinsu? To wance ne farko?
Wannan mahattatul hijira din daga baya shi ma an kirkire shi na hotel ɗinsu shine na farko, sai kuma aka dawo mahattatul hijira, sai kuma na miƙati in za a wuce Makka, daga baya kuma aka shigo da na su airport.
Wanne ne daga farko? Wanne ne farko? To, to,
Sa'an nan kuma a can gidan aka kirkiri wasu abubuwa.
to, to me hijira? Me hijira?
Ya kuma mahattatul hijira akwai wata tasha ce wadda aka tanada ta yadda duk wanda ya taho din akwai abin da suke kiransa hujjajul barri wal bahar, ba wanda suka zo an tariqil jawi ba, alhazan da suka zo a ƙasa mota, ko kuma alhazan da suka zo ta cikin ruwa kamar wanda aka sauke su a Yambo suka shigo Red Sea ɗin nan,
Eh. To, su ne barri. Na'am.
To wanda suke Sudan da Misrawa ruwa.
Daga Misra ko wanda suka biyo jirgin ruwa. Daga ƙarshe su ma in an sauke su a bakin teku ɗin za su hau mota sai su ƙariso Madina. Da wanda ya tafi a Jidda a airport aka sauke shi, da wanda ya sauka a jirgin ƙasa, a jirgin ruwa aka sauke shi a bakin gabar teku, zai hau mota sai ya zo Madina.
Aha. Ruwa. Eh.
In ya zo Madina, kafin a bashi hotel a wannan wajen da za a zo hijira ɗin kenan da ka ambata, a wajen ne za a ce to kai an baka hotel kaza, ku jirgi kaza ɗin nan hotel ɗinku shine mai suna kaza da kaza.
Eh. To.
A karɓi kuma fasfot ɗin su a ajiye.
To. To a nan ake rabawa alhazai otal ɗin da za su zo.
Hotel ɗin da za su je su zauna.
So kuma in ka zo otal kuma a nan za a raba maka ɗaki. To.
To kaga sai ya zama in Alhaji tun daga wajen misali in ya shigo, in ka je ka tarbe shi a wajen, ya zo ne a lokacin da cikakkiyar zuciya da za ta karɓi saƙon da wato ka je kana maraba da zuwansa, kuma kana gaya masa falalan garin da Allah ya iso da shi cikinta, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
What? Subhanallah, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ga Alhaji yana jin daɗi, yana nuna farin ciki, alhamdulillah shi ma gashi ya samu kansa a Madina.
Allahu akbar, Allahu. Wato ina so mu samu hoton yadda abin yake kasancewa. Mutum ne Alhaji bai taɓa zuwa Madina ba. Sai ya zo ya sauka a wani waje inda ake cewa to daga nan fa sai Madina. Ga kuma sunan otal ɗinku.
A bayan gari kusa da Madina ɗin,
Kawai sai ga ɗalibin jami'a ya musu sallama. Ya ce barkanku da zuwa wannan Madina, wannan Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi, ga falalarta, ga yanda za ku yi ibadar ku ga.
ɗan garin su,
Wato irin wannan abin shine abin da kenan kuke yi.
ziyarce ziyarce gurare duka sosai, shine za a ce kamar tau'iyar hijira wannan.
Eh, to me yawancin abubuwan da kuke tunatar da alhazai a wajen?
To yanzu mu fara da hijirar, daga ba sai mu zo amma tunda a hankalce dai da yadda shigowan Alhaji yake kasancewa shine farko ɗin, tare da cewa a fara aiki kuma an fara aiki da ziyartar alhazai hotel ɗinsu bayan sun samu tabbataccen waje, sun samu hotel, an san hotel ɗin.
Eh, hijira zai fara zuwa. Yawwa. Ba ku fara bin su hijira ba. Na'am, na gane. Eh, na'am.
Akwai abin da ake kiransa albahath wal isal.
To me kenan?
Shi albahath wal isal wani abu ne da da rana da ni da kai da wani adadi za mu fantsama cikin garin Madina, muna neman gidaddajin da aka sauke alhazanmu. Haka ake yi.
Wannan wata hidima ce kuma ta daban.
In aka je aka yi wannan da rana aka gano bahas gidaddajin da aka sauke su, to muna da takardunmu kuma na talle cewa yau ɗin nan da daddare za mu zo muku wannan gida, muna da maraba da zuwanku wannan gari mai albarka, kuma muna muku fatan alkhairi a rubuce.
A rubuce? Na'am.
Sa'an nan kuma ku sani 'ya'yanku da 'yan uwanku ɗalibai 'yan Najeriya da suke karatu a wannan gari mai albarka sun shirya muku bita da faɗakarwa kan abin da ya kawo ku.
Eh. Mm. Eh.
Za su zo kuma har gidaddajinku yau ƙarfe 9:30 na dare har zuwa kamar 11.
Haka. Mm.
Sai a manna wannan Alhaji ya tafi masallaci ya dawo, kawai sai ga mannin takarda a manne. To abin da ake kiransa albahath shine yawatawa da za ka yi cikin garin, musamman kuma a waɗancan shekarun tsakanin da Allah alhazanmu gidaddajinsu yakan zama a nesa ne sosai, ba kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. Wato wannan wani hoɓɓasa ne mai girma gaskiya.
A tafi da mashin, a tafi da mota, da keke, da kafa neman gidajen.
A ƙafa.
Wanda ya yi albahath da rana ya gano gidaddajin, to da daddare kuma idan mun haɗu an raba 'yan uwa cewa su tafi gidaddajin alhazan su yi wannan faɗakarwar, to shine kuma zai jagorance su sai ya kai mutum biyar wannan hotel ɗin, ya kai mutum.
To tsaya malam, tsaya Allah gafarta malam. Wato yanda ake yi idan aka je aka binciko gidaje aka rubuto su.
An yi bahas kenan.
To da daddare kuma haɗuwa kuke yi kenan?
Isa za a haɗu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan isha.
Sallallahu alaihi wasallam. To kullum ko wata rana?
Idan aka haɗu bayan sallan isha kullum kullum daga fara zuwan alhazan Najeriya har sai sun ƙare a garin Madina gaba ɗaya.
Wai wai wai. Kullum ɗaliban jami'a sai sun zauna.
Kullum sai an fita bayan isha an je gidajen alhazai, gidajen nan da aka gano su da rana.
Wato sai kun yi meeting point a masallacin
Kamar dai jikin toilet ko banɗaki mai lamba 3 yawanci nan aka fi taruwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In aka taru a wajen shikenan sai a ce to da wane da wane da wane da wane za ku tafi gidan alhazai wane, ga sunan hotel din, sai a ba su sunan wane, kuma shi zai raka ku, ga kuma kuɗin abincinku, sai a ba su.
Shi wannan da ya to
Tunda bayan isha ne alhazan ma yanzu bayan ishin suna isa za su tsaya su dan fara cin abinci tukunna. In suka ci abinci, to kuma a lokacin da suke cin abinci kafin komi sai ku shiga wajen cin abinci, sai ku sayi abinci ku ci. Idan kuka ci sai ku shiga da ɗan ƙarfin ya shi kenan, da ɗan ƙarfin jiki.
wato in za ku yi da'awa sai ku yi da dawa. Aiwa Malam bin Usman, Sheikh bin Usman, Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya, yake cewa in babu dawa sai a shiga dawa.
Ya ƙara masa.
Yace kuma ba za a dawo ba.
Subhanallah, subhanallah, Sa'annan kuma a shiga wajen mahajjata ɗin don to kaga wanda ya je wancan bahas ɗin da rana shine kuma da daddare zai yi abin da ake kiransa isal, zai kai waɗanda za su, dan ba kowa ne yake fita kuma ya tafi neman gidan da rana ba.
Wato sai a ci abinci To daga nan kuma sai a shiga sai a ba su iƙama. Ya san na'am. Eh.
An kasa ɗaliban kashi-kashi, da yau da bayan kwana 3 da bayan kwana 5 ni ne mai wannan da kai da mutum biyu uku haka za mu yi wannan.
Na'am.
To amma in na yi yau, na yi jibi, na yi rana na 5, to wani kuma zai rana na 2 da rana na 4 da rana na 6 a cikin kwanakin aikin.
To wannan tsare-tsaren wai waye ke yi ne? Shin akwai wata ƙungiya ko ko akwai wani student union ko ko akwai wani ko ko malaman ku ne na jami'ar Madina ko ko wasu cibiyoyi ne? A'a, ya kuke tsara wannan timetable da ka gaya min mai abin sha'awa?
To asali yadda abin ya fara tsakani da Allah, ya fara ne a matsayin aikin su ɗalibai ɗin ɗaiɗaikunsu.
Mm. Na'am. Mm.
Daga baya sai ya zama aikin ƙungiyar ɗalibai, ɗaliban Najeriya ko ɗaliban arewacin Najeriya ko ɗaliban kudancin Najeriya.
Na'am.
Sai ya zama ɗalibai dai a ƙarƙashin ƙungiyarsu na ɗalibai 'yan Najeriya da suke karatu a nan, to a ƙarƙashin ƙungiyar ake tafiyar da abin.
Eh. Na'am. Eh.
Ta yaya kuma za a samu, tunda na yi maganin a sayi abinci a ci, sa'an nan waɗannan mutum uku mutum biyar da aka ce ku je hotel kaza, kuma mutum huɗu mutum biyar ku je hotel kaza, kai kana hawa na ɗaya, wannan hawa na biyu, wannan hawa na uku, misali hawa biyar ne hotel ɗin.
Ake wannan tsare-tsare. Mm. Eh. Eh. Eh.
Da ƙarshe kuma za a ba su kuɗin motan komawa jami'a. Bayan an ba su kuɗin cin abinci, za a ba su kuɗin mota. To a ina ake sosin ɗin kuɗin nan? Su dai ɗaliban su ne suke taksin ɗin kansu. In alhazai suka zo sai ya zama kowa a wancan lokacin farkon lamari kenan, wato akwai wani gwargwado na kuɗi da za a ɗora masa sai ya bayar, sai a tara kuɗin wuri guda.
Eh. Wai, wai, wai.
Idan aka tara shi aka ajiye shi, yau in an fita mutum 20, mutum 30, mutum 40 sun fita wannan tau'iyar, an ba su na abinci, an ba su na mota.
Eh.
Gobe ma kuma daga wannan kuɗi, jibi, satin nan, haka har dai alhazai su kare daga wannan kuɗin da aka tanada. Ba wai jami'a ce misali take abin daga ko kuɗin da hukuma take bata sai ta ba ku ta ce to ku ci abinci, ku yi kuɗin mota, ku tafi gidan alhazan ku ba.
A haka.
A'a, ɗaliban dai su ne suka ga muhimmancin abin, kuma akwai wajabcin wanda ya zo daga cikin yan uwanka, iyayenka da sauransu, ka jagorance shi har ya yi ibadan nan da kyau.
Wai, wai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To ɗalibai su suke wannan tsarin. Daga baya kuma za mu ji wasu 'yan canje-canje la'alla da ƙare-ƙare da ci gaba da aka samu da taimakon wasu.
Da aka samu. To ka yi maganar cewa wannan tsare-tsare daga baya ƙungiyar ɗalibai ce ta karɓe shi.
Karɓe shi haka.
To gaskiya masu kallon mu za su so su ji cewa wanda fa muke tare da shi shine shugaban ɗaliban arewacin Najeriya waɗanda suke karatu a Madina. A yanzu haka malam, wani irin tsare-tsare kuke yi a waɗannan kwanakin akan wato a matsayinka na shugaban ɗaliban arewacin Najeriya?
To tabbas, kamar yadda aka gado abin haka shekara da shekaru, bana ma kamar kullum, wato kamar shekarun baya, duk nau'uka na tau'iyoyin nan, sawa'un tau'iyar da ake yi alhazai a gidansu, wayar da kai, ko kuma a raka su airport, miƙati in za su wuce Makka.
Mm, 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 mm. Wayar da kai kenan. Mm.
Dan ɗazuma mun raka alhazai sun wuce Makka, ko mun shiga motocinsu mun nusar da su, mun faɗakar da su kan umra.
To, na'am. Alhamdulillah. Abubuwan da za su yi. To yanzu malam, to yanzu ka ce daga cikin ayyukanku da kuke yi akwai bin su miƙati.
Ne wannan tsakanin azhar da al'asr misali.
To kaga wannan guri na uku kenan.
In za su tafi Makka nan ma a sake bin su.
Eh, gidajensu ka yi mana bayani. Hijira inda ake raba musu gidaje kafin su shigo Madina ka yi mana bayani. To yanzu sun zo sun yi kwana 7 a Madina ko sati ɗaya a Madina, za fa su bar Madina su tafi ina?
Makka babban abin da ya kawo su, su yi harama.
Makka. Za su je miƙati bayan sun sa fararen kayan nan ma za ku bi su Allah gafarta malam.
Za a bi su nan ma.
To me kuke musu a nan kuma?
Idan aka bi su miƙati, wato gabar da mahajjaci ka fi samun hankalinsa 100, in za a iya ce 150 bisa 100 ma misali, za ka same shi a nitse, yana buƙatan bayanin, saboda duk wani karatu da aka masa na bita a can gida, wanda ana yi alhamdulillah, muna gwarzanta musu, muna yaba musu akan abin da ake ta yi na wannan ɗin sosai, malamin bita da sauransu.
Eh. Yawa. Eh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka wa malamanmu na gida da alkhairi. Allah ya hukumomin alhazai da malamai Allah ya saka musu da alkhairi.
To kaga ana wancan in ake mana bita.
Daga ka taɓa Alhaji zaka ji ya ce lokacin da aka mana bita, lokacin da ake mana bita, lokacin da ake mana bita.
To kuma da ya shigo Madinan nan ma a hotel ɗinsu mun tattaɓa kan ziyarar, mun tattauna kan ziyarar da za su yi a Madina.
Mm.
Daga ƙarshe ma ba wai tattauna kai ba, daga ƙarshe ma mun jagorance su mun raka su ziyarar, wanda shi ma za mu zo mu yi magana a kansa.
Eh. Na'am.
Sa'an nan kuma mun tattauna da su akan umra da aikin hajji tun a hotel ɗinsu.
Eh.
To amma a sani wannan karatun da aka yi na Alhaji yana hotel ɗinsa, Alhaji yana can Najeriya, yana can ƙasarsa misali, aka yi ta masa bita, yawanci yakan manta.
Eh.
Baya ba da hankalinsa a kai 100% fiye da wanda za ka zo ka masa bayan ya ɗaura ihrami ka ce ai yanzu
Wato nan da minti 5, 10, 30, awa ɗaya za ka fara an
za ka fara mulabasar aikin, ka shiga aikin kai tsaye.
a lokacin hankalinsa.
Yana so ya riƙe komi don ya yi abin daidai da karantarwar shari'a. To dai in aka je aka same su a miƙati, a taƙaice muhimmai muhimmai a lamarin tau'iya,
Wato miƙati yana daga cikin wajeje muhimmai kenan da su ɗalibai suke samun dama domin su ba da gudunmawa.
ba shi muhimmanci kuma isar da sakonsu sosai.
Na'am.
In ka same su a wajen, bayan sun je sun yi wankansu, sun yi sallan farilla, la'alla in lokacin farilla ne za su yi harama bayanta, in kuma a'a ba lokacin farilla ba, sun shiga masallacin sun yi tahiyatul masjid sun fito.
Mm. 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 Mm.
Bayan sun fito sun zo sun hau motoci, kafin motocin su fara motsawa su bar wannan wurin da ake yin harama, miƙati Zulhulaifa, to a nan sai ku kakkasa kanku, wannan ya shiga wannan motar, wannan ya shiga waccar motar, wannan ya shiga waccar.
Eh. Na'am. Eh.
In ka gama da nan sai ka shiga waccar
Wata rana da loudspeaker, wata rana ba loudspeaker.
sosai, ko kuma ka ɗauki loudspeaker motar, ko kuma wanda kai ka zo da shi.
Mm. Na'am. To wasu ɗaliban kenan sukan sayi loudspeaker.
A sosai sayan loudspeaker muke, muna ratayawa, muna yawo gidaddajinsu da motocinsu da Amina da Arfa da sauransu, saboda in kana magana da nesa ma ya iya jinka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na ƙarshen motar, musamman motar take ci mutum 50 ko 40 da wani abu.
Eh sosai. In kana gaba motar ta zama bata da shi, kaga na baya ba dole ya ji ba, sai ya ce malam da Allah shigo tsakiyar motar mana don mu ji, in babu na mota babu naka.
Na gaba za su eh. Wato sai ɗalibai su daga kayi gaba kuma, in daga kayi gaba kuma na baya sai ka ga wato sai su da kuɗinsu.
Eh akwai matsala. To amma in kana da wannan loudspeaker wanda yawancin ɗalibai suna sayan wannan da kuɗin su sosai, ɗalibai suna saya.
Allah sarki. Allah
Don haka idan suka zo sai su ce jama'a yanzu dai alhamdulillah bayan zama da kuka yi a garin Madina, kamar yau kuka zo Madina, gashi zaman Madina ya ƙare. To muna muku fatan abin da kuka yi na ibadan nan Allah sa kun yi a dace, Allah sa kun yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su gaba ɗaya, Allah karɓa muku, kai baɗi ma Allah sa da ku za a yi wata baɗin ma haka har ƙarshen rayuwarku.
sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin.
Yanzu kuma gashi za ku shiga babban abin da ya kawo ku wannan ƙasa, wato za ku shiga cikin nusuk, yanzu za ku yi harama ku ɗauki hanya.
Mm.
Yawancin ku umra suke fara yi, tunda aikin hajji akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i. To bari ɗan yi bayanin umra a taƙaice. In mutum ba irin wannan yake yi ba sai in ɗan ƙara bayani sakamakon ko tambayansa ko kuma ɗan faɗi ɗan bambancin daga ƙarshe. Amma dai ga wanda zai yi umra yanzu, alhazan da ɗazu muka raka su suka tafi, kaga in ka duba yau zaka ga cewa yau 24 ne ga watan Zulqa'ada.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Kenan akwai kwana kusan 6 ko kwana 5 watan nan ya ƙare.
Haka.
Sa'an nan za a shiga Zulhijja har ran 10 kafin a kammala aikin hajji. Kenan daga yanzu zuwa ran 10 ran sallar layya akwai wajen kwana 16 ko 15.
Eh.
To kaga mai umra mai tamattu'i yau yau ɗin nan in ya shiga Makka yau zai kammala umransa ya warware, sai kuma ran 8 ga wata sallan layya saura kwana 2 ya sake yin harama da aikin hajji.
Na'am.
Don haka duk wanda zai yi tamattu'i umra zai yi kuma a yau din ma zai iya kammala ta insha Allah.
Haka.
Sa'an nan ya sake dawowa cikin kayansa na gida ya ci gaba da mu'amalarsa kamar ɗan garin Makka, mazaunin Makka har ran 8 ga wata.
Ya jira 8 ga wata. Na'am.
Yayin da mai kirani da ifradi kuma mai yin wannan nau'in ko wannan nau'in, shi kuma in ya shiga harama tun daga yau ba zai warware ba sai ran 10. Kwana 15 zuwa 16 yana cikin haramansa. Yana da damar ya canza tufansa in yayi datti, ya sa wancan, ya sa wancan, ko ya wanke ko na makamancin wannan.
Eh. Eh. Ko ya wanke ko wani. Mm.
To kaga sai mu ce to tunda mafi yawan ku suna ɗaukan wanda ya fi musu sauƙi ta fiskan, musamman mu ba mu iya ɗaura zani ba, ƙasashen ba zani ake ɗaurawa ba, mayafi ake, riga muke sawa.
Haka. Mm.
Yawancin su sai ga tamattu'in suke yi. Yau za su je su kammala umra sai kuma su warware sai su jira sai ran 8.
Mm. Mm.
To ga mai umra aikin da ke gabansa gaba ɗaya guda 3 ne ko guda 4. Sai Alhaji kaga ya ji daɗi in ka ce masa guda 3 ne guda 4, ka ba shi cikin namba, ka ce masa 3 ne, kamar yadda dai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa khamsun, ya ce abu 5 ko kuma abu 4 ko abu 3, salasun man kunna fihi,
Ya ji daɗi. Ikon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh, wato hanya ta amfani da lamba yana da muhimmanci kenan.
lamba sosai a harkar da'awa.
Na'am.
So in ka ce masa ayyuka ne gaba ɗaya guda 3,
Shikenan sai ce alhamdulillah kenan.
yanzu da kake nan ɗin nan ka samar da ɗaya kenan, sai ka je maka kai guda 2.
Saura shikenan.
Menene abubuwa guda 3 nan? Harama. Harama kuma shine niyyan shiga cikin nusuk, ƙulla niyya da ake yi a zuciya. Bayan an ƙulla a zuciya kuma sai a shelanta a ce labbaika umratan misali.
Na'am.
To wannan ƙulla niyyan shine abu guda wanda a lokacin yinsa kuma akwai abubuwan da suke tarayya da shi.
Mm. Mm.
Kafin niyyar In mutum ya yanke su farcensa, ya cire gashin gaba, ya cire gashin hamata da sauran, duk wani abu ne da ake so. Kafin niyyar in ya zama ya je ya yi wanka har ya shafa turare a jikinsa ba ihraminsa ba, wani abu ne da ake so.
Mm. Mm.
Kafin niyyar in ya yi sallah a masallacin nan a matsayin sallan farilla sai ya haraman bayan wannan, ko kuma sallan nafila tahiyatul masjid.
Mm. Mm.
Sa'an nan sai kuma a lokacin ya kulla a zuciyar nasa sai ya ce labbaik umratan, daga nan sai ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har ya zo ya hau mota. Ko kuma a'a ya zama ba a masallacin yayi ba sai da ya hau mota.
Mm. Mm.
Misali duk dai wannan abu ɗaya ne wanda yana da alaka da wannan rukuni mai girma, shine niyya ɗin.
Na'am.
Wato kenan da niyya da abin da ke kewaye da shi shine abu na farko wanda gashi ka yi shi ma yanzu da muke wa'azi muke tau'i a cikin mota, ka samar da wannan abin.
Haka. Na'am.
Abin da ake so shine ka yawaita labbaik Allahumma labbaik a hanyar ka ta Makka har ka isa Makka.
Har zuwa Makka.
To in ka je kuma za ka yi abu na biyu, sai ka shigo cikin abu na biyu.
Na'am.
Bayan ka je hotel ɗinka ka aje kaya ka ɗan huta da Allah ka yi wanka ma, ka yi bacci, ka fito.
Wataƙila an yi bacci ma. Mm.
Amma in za ka yi wankan kar ka yi amfani da turare, kar ka yi amfani da sabulu mai kamshi, kar ka waye da sauransu, shafa mai mai kamshi.
Haka. Eh. Eh.
Sai ka taho masallaci a lokacin za ka yi ɗawafi sau 7, ka yi raka'a guda biyu bayan ɗawafi. A ɗawafin nan ana so ka yawaita ambaton Allah. Wannan da shine abu na biyu, ka sha zamzam bayan ka gama ɗawafi ka yi sallah.
To na uku.
Ɗawafi na uku shine Safa da Marwa. Idan kai Safa da Marwa shikenan ka kammala, zaka fara da Safa zaka kammala a Marwa, ka kammala umranka. Abin da ya rage shine kamar sallama a sallah, aski.
To me kenan? Me sallama?
Sai ka je kai aski, shikenan ka gama umra.
Aski.
To kaga a taƙaice kai bayani wa Alhaji cewa Alhaji aikin umran nan kar ka ɗauka abu ne mai wahala fa.
Masha Allah. Cikin minti 5 ko minti 4. Mm.
Kuma ba laifi inda ɗan wani littafi wanda ya koyar da kai nau'in zikiroyi da ake yi ko lokacin ɗawafi ko kuma akan dutsen Safa ko akan dutsen Marwa, ka buɗe ka karanta irin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a lokacin da yake wannan ibada.
Eh. Eh. Eh.
Don haka ba komi, abu ne mai sauƙi, kowa daga cikin ku zai iya kwantar da hankali.
Malam, wannan jawabin naka yana da daɗi da shiga rai. Wato, ni wani abu ne ya zo mani cikin cewa Jami'ar Musulunci ta Madina za ka ga cewa me kullum ana duk shekara ana ɗaukan ɗalibai. To da za mu ce ga wani sabon ɗalibi ya zo yau, to shi ma yanzu yake koyan al'amura. Shi ma da shi da alhajin bambancin ba yawa. Sanin ƙasar da saura, watakila zurfin karatu da saura. Yaya shi zai ba da gudunmuwarsa? Shin shi kenan shi ba zai ba da wata gudunmuwa ba kenan ga Alhaji? Ko ko akwai wani shimfiɗa da ake yi musu ku da kanku, ku masu tau'iyar da kuke wa kanku kafin a doshi wannan aiki?
Ya fito. To kaga Allah ya rufa mana asiri.
Saboda a jawaban naka gaskiya akwai daɗi.
Akwai abin da ake kiransa tau'iyatu tau'iya.
To me kenan?
Yin tau'iya ga masu yin tau'iya, wayar da kai ga masu wayar da kai.
Wayar da kan masu wayar da kai. To.
Shi sabon ɗalibi da ka ambata yanzu, tabbas in ya zo la'alla ya zo ne wata 3, wata 4, wata 5 kafin aikin hajji.
Mm. Eh.
A cikin wani wata 5 din zaka samu ya je umra sau 5, ya je umra sau 10, ya je umra sau 7, duk bayan sati 2, bayan sati 3, bayan wata 1, bayan wata 2.
Gaskiya ne. Baraka. Mm.
A taƙaice dai zaka samu ya jajje maka.
Ya jajje umma, ya san aikin.
Don haka wannan din zai taimake shi wajen ya yi bayani wa mutane. Kafin ya je yi nasan kuma zai samu wani ya masa bayanin ya umra take cikin tsoffin ɗalibai, ko kuma ya karanta a littafi, ko kuma su karanta a aji.
Ga littafi nan a aji nan ma. Mm. Gaskiya ne.
To har Allah ya kawo shi hajji, wanda hajji kuma za a ce hajjinsa na farko ne, bai taɓa yin hajji ba.
Eh. Haka.
Ɗalibai sukan tsara wani abu musamman kuma ƙarƙashin fiƙihun malikiya, sai a samu su ɗaliban da za su je su wayar da kan alhazai in sun zo, a zo a musu wani abu na kaman daura, wani abu na kwana 3, bita na kwana 4 ko kwana 5.
Na'am. Eh. Kaman bita haka ko course. Mm.
Yawanci dai baya gaza kwana 2. Za a sa wani littafi na malikiya wadda ya yi wannan bayanin. Me yasa ake ɗaukan yawancin littafin malikiya ko wani ƙawaninul fiqhiyya? Na tuna su Malam Muhammad Alhaji Abubakar, Allah saka musu da alkhairi, su Dr.
Ɗore.
Nura Abdullah, Dr.
Na'am. Da Dr. Bashir.
Bashir, duk waɗannan sun yi ta ƙoƙari ta waɗannan fiska ɗin su wato faɗakar da masu faɗakarwa ta hanyar a nuna musu ku yi kaza, ku yi kaza.
Mm. Mm. Na'am.
Wato akwai wasu jerin faɗakarwa da ba karatu ba ne, yau da gobe ya sa muka ga aka gane su.
Mm.
Za a faɗakar da mutum kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza.
Mm.
Yin kaza daidai ne, yin kaza saɓawa dokan ƙasa ne, yin kaza saɓawa dokan jami'a ne, yin kaza.
Mm.
A taƙaice za a musu wannan nusarwa da faɗakarwa. Ta gefe guda kuma za a sa littafi kamar na malikiya, saboda yawancin mutanen mu mazhabar da ake yi kenan a ƙasar mu. Za ka samu wani lokaci wani malamin ya zo da abin da ya sani kenan na malikiya.
Haka ne.
To kai ma a ce mazhabar taka ko mazhabar garinka ka santa sosai, sa'an nan kuma ka haɗa da sanin mazhabobi da kuma sanin mas'alolin da dalilansu cikin ayoyi da hadisai.
Wannan yayi kyau. Sauran mazhabobi. Na'am.
Domin idan da mazhabar misali a wannan mas'alan za ta tafi kan Kaza, sai ya zama kuma abin da ta tafi a kansa ba shi ne dalilai suke ƙarfafa masa gwiwa ko kuma ingantattun dalilai suke bayansa ba.
Yauwa.
Da ƙarshe za mu ce haka mazhabar mu ta tafi, amma a wannan mas'alar ba ma tare da abin da mazhaba ta tafi, muna tare da wancan hadisin da ya faɗi akasin wanda mazhabar Shafi'iyya ko Hanabila ko Hanafiya suka tafi akai misali.
Mm. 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 Haka.
To a taƙaice za a nuna masa mazhabar tasa, za a nuna masa kuma mas'alolin da dalilansu cikin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan bitar za a yi wa mai bita.
Mm. Na'am.
To idan ya gane wannan, manyan ɗalibai da suke PhD,
Wannan manyan ɗalibai ne suke yi ko kuma malaman jami'a ne suke yi?
na farko dai su ɗaliban su suke yi.
Na'am.
Ɗalibai manya wadda suke PhD, wadda suke yin digirin su na biyu, su ne suke yi wa ƙanana wadda sosai suka zo shekaru na ƙarshe-ƙarshe.
Na'am. Eh. Na biyu ko na uku. Na'am, haka.
Sai zama su ma kuma ana kama hannunsu ana tafiya da su gidan alhazai.
Mm.
Kamar ranar farko da ɗalibi za ku tafi da sabon ɗalibi, shi kawai zai je ya ji ne ya za ka yi.
To.
Ina tuna 2003, shekarar da muka zo 2003,
To zai tsaya ya ji tsohon ɗalibi ya yake yin wannan wayar da kan shi don ya koya.
ya yake approaching din ɗalibai. Kawai shi zai zo ya zauna tare da shi, ko kuma
Wato training da kuke yi sosai ga junanku Mm.
kafin komi da yake alhazan ɗakuna ɗakuna ne, za a samu fili farfajiya mai ɗan girma.
Na'am.
To sai ka ga kai da shi kun taimaka wa juna wajen ya shiga ɗakin can. To mahajjata, wannan takardar da aka manna fa na cewa za a zo faɗakarwa an iso, a fita fili, a zo gaban ɗaki kaza, a zo hawa na kaza.
Kuma ana ba ku haɗin kai ko kuna samun turjiya?
Suna sosai ana samun haɗin kai gaskiya ga mafi galibin abin nan da haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai saboda alhazanmu gaskiya suna da fahimta sosai kuma suna da son alkhairi.
A sosai akwai ɗa'a, akwai biyayya, akwai alkhairi da son karatu da sauransu.
Na'am.
Don haka kai da shi za ku yi ta fama wajen tattara wannan alhazan. In kuka ga wani adadi ya haɗu sai a fara, wani sai ya ji sauti kafin ya iso wajen.
Sai ya zo, na'am.
To shi sai ya zama shi ma ya tsaya kawai yana jin, yana ji a ranar farko, rana na biyu.
Wannan wayar da shi ɗalibin kenan.
Ƙarin training ne akan wancan wanda aka masa.
Wato practical yanzu zai yake da can ya yi theory yanzu.
Sosai. Sosai sai a zo ya ji, in ya ji kuma to in aka tafi a karo na uku, karo na huɗu da ƙarshe, shi ma in haɗa masa mutane sai a ce to ka musu, kuma ka musu gwargwadon abin da ka sani.
Mm. To, eh.
In an maka tambayar da baka sani ba ka jinkirta amsa ta, tunda yawanci ba kwana ɗaya ake zuwa gidan wannan alhazan ba.
Mm. Mm. Mm.
In an zo yau za a sake zuwa gobe, in an zo yau za a sake zuwa gobe.
Na'am. Masha.
La'alla yau in an zo sai a tattauna akan ziyartar Madina da wuraren da ake ziyarta kamar yadda shari'a ta yi umarni a Madina, da fallan ziyartar su, da in an ziyarce su me za a yi a ranar farko, a hada da kuma wato yin abu don Allah.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Duk abin da za ka yi na wannan ziyarce-ziyarcen ka nufi Allah shi kaɗai, kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana so Allah ya karɓa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To ranar farko sai a yi wannan, rana na biyu kuma sai a tattauna kan umra a taƙaice, sai a ba da dama a yi tambaya.
Mm.
Don haka in ɗalibi ƙarami ya zo aka masa wata tambaya da ta ɗan shige masa duhu, sai ya jinkirta amsa ta, sai ya zo rana na biyu ya je ya tambayo, sai ya zo ya ba da amsa.
Mm. Mm.
In kuma a cikin ma ko ya duba littafi, in a cikin mahajjatan akwai wanda ya san wannan matsalan, abu ne mai sauƙi, mutum ba zai sosai.
Ko ya duba littafi. Mm. Wato lamarin dai mai sauƙi ne ƙwarai da gaske. Ba zai faɗi abin da bai sani ba. Alhamdulillah. To malam, mai alfarma sarkin Saudiyya mai rasuwa Abdullahi bin Abdulaziz gashi nan ya ba da sanarwa cewa airport ƙarami na Madina ya koma na duniya gaba ɗaya kuma international.
Sarki Abdullah International.
Sai alhazai suka fara sauka wannan airport. Me kuka yi wa alhazai a airport?
To haka ne, kamar dai an ƙara samun wata tasha ce daga cikin tashoshin da ake yin wa'azi.
Na'am.
Tunda ana yi in alhazai suka zo shigowa Madina can mahatatul hijira, ana yi a gidaddajin alhazai.
Ta hijira. Na'am.
Wanda ake a gidaddajin alhazan bai takaita ma kan karantar da su kan aikin hajji da umra da ziyara ba. An kirkiri wani abu wanda za mu yi bayani a kansa daga baya, karantar da alhazai irin su suratul Fatiha, falaki, nasi, qul huwallahu ahad, a karantar da su la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko ya gane wannan, a karantar da su alwala da sallah da yadda ake tsarkin mata da sauransu.
Eh. Ikon. Ikon. Ikon.
Ina nufin harkar jinin haida da nifasi da sauransu. A karantar da su tarbiyyar yara.
Eh, haka. Mm.
Wani tsari ne da shi ma aka yi shi a gidaddajin ko a masaukan alhazai wadda za mu yi magana a kansa, har certificate ake bayarwa shi wannan a kansa. To kuma ana cikin haka sai aka ƙara samun wata tasha.
To,
Wace tasha? Airport na Madina. Shi ma ya zama mahajjatanmu suna tasowa daga airport mabambanta na Najeriya su sauka kai tsaye a Madina. Ba wai a sauka a Jidda a yi tafiyan awa 5 awa 6 a mota an iso Madina a gaji. A'a, awa 5 in aka taso daga Najeriya an sauka a Madina kai tsaye.
shikenan. Kawai
Babu wata tafiya ta mota ta awa 5 awa 6 kuma an sauka a nan.
an samu sauƙi sosai.
To kamar wannan shekaran za ka ga cewa ma mafi yawan alhazai sun sauka a nan na Madina,
Wato wasu sai sun fara sauka a Jidda su hau mota su tafi Makka.
su hau mota
Daga bayan an gama hajji sai su dawo Madina.
haji su zo Madina.
Amma bana kace me?
Ci gaban da aka samu, mafi yawan alhazai sun taho Madina kuma daga Najeriya kai tsaye.
Eh. Me yasa ya zama, me yasa ya zama ci gaba?
Ci gaba tunda wahalar nan da ake yi ta daga Jiddan a taho Madina da mota, ka kai tsaye tafiya ce ta awa 5, awa 6 daga Madinan zuwa Jidda ko Jidda zuwa Madina.
Gaskiya. Wato idan na fuskance ka, mutum ne ya taso daga Bauchi ko Kano.
Kano ko Bauchi ko Yola.
Wataƙila ya yi kwanaki a camp, ya sha wahala, ya sha rana, ya hau jirgi kuma ga yanayin tafiya, ya zo ya sauka a Jidda. Sannan ya yi jiran motocinsu su zo, aka saita su aka sassa mota, sannan ya daɗa taho hanya ya zo, wato akwai wahala.
Akwai wahala sosai, akwai wahala sosai.
Mm, gaskiya ne.
To kaga in za a sauka kai tsaye a airport din Madina sai a ce akwai sauƙi.
Eh, ci gaba ne gaskiya.
Ya zuwa yanzu ai jirgin Najeriya fiye da 130 da wani abu ne ya sauka a Saudiya na alhazan Najeriya, wanda ya ɗebo kuma ya zuwa yanzu alhazai kusan 55,000.
Wai, wai, wai.
Alhazan Najeriya wadda suka iso wajen 70,000 ne za su yi hajji.
Babbar magana.
A cikinsu akwai pilgrims, akwai international. International sun kai kusan 10,000, wajen 60,000 da pilgrim ne. To yanzu a pilgrim an kai kusan 55,000. Wannan international yawanci tun da tafiyan sati 2, sati 3 ne haka, su sai a ƙwararren lokaci suke zuwa.
International kaɗan ne ke. Sai daga baya su dama suke zuwa. Na'am.
To kaga yawancinsu a wannan yawancinsu duk Madina suka sauka.
To duk 50,000 ɗin nan suna Madina.
Cikin dubu ɗaya ai 100 da wajen 30, kusan jirgi 100 da wajen huɗu ko biyar su ne suka sauka a Madina kai tsaye. Sauran su ne suka sauka a Jidda, su kuma suka hau mota suka iso Madina.
To.
To yanzu gashi majoratin alhazai sun zama a ina suke sauka?
Eh.
Sun zama a Madina. To kaga in aka ce akwai tau'iyya a airport wadda ita za a shiga cikin motocinsu ne lokacin da suke jira kafin a ba su hotel.
Mm. Eh. Mm.
Ai mun ce hijira can in suka taho daga Jidda ne za a ce su tsaya a wajen har a ba su hotel sai su shiga cikin gari.
Mm.
To yanzu tun da ba a da kafa suka zo ba, a airport suka sauka, tun daga airport za a ce ku kuna hotel din Taiba Arak, ku kuma kuna nan Lu'lu'atul Andalus, ku kuna Manarul Madina, ku kuna Badrul Madina, ku hotel hotel haka.
Mm. To fa.
Kaga daga airport. To a lokacin da ake wannan shirin yadda za su yi awa 1, awa 2, awa 3 a airport kafin a gama komi, a gama checking din kowa, sun zo su wajen 500, kowa sai ya bi ta kan immigration, kowa sai ya bi ta kan a bincika jakarsu, a bincika jikinsu, a bincika a tabbatar dai ba matsala an yarda su shiga.
Eh. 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 Eh.
To in suka zo kuma sai ga motocinsu, in suka motocinsu a nan sai a shiga a faɗakar da su, a musu irin abin da ake yi a can hijira na marabtansu da lale da zuwan ku Madina, gari mai albarka, garin da kuke ta shauƙin ku zo, ga ku da ikon, gashi da ikon Allah kun samu kanku a cikinsa, za ku je ku sa ibada kaza da kaza da kaza da kaza ne.
Mm. Gaskiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai ku yi ƙoƙari ku ji abin da za a muku na faɗakarwa a gidaddajinku, sa'an nan kuma da jagorantan ku wajen ziyarce-ziyarce, inda wannan shi ma yana da cikin abin da za mu ƙara masa haske.
Alhamdulillah. Eh. Mm.
Ana jagorantan alhazai ɗin a motoci a raka su wuraren ziyara, su je su yi ziyara don dai a yi ibadar da wayewar kai da ilimi, ɗalibi ya jagorance su.
Mm. Mm. Kamar yadda malam kake faɗi cewa wannan al'amari gadarsa aka yi daga manya-manyan ɗalibai na jami'ar Madina waɗanda suka gama, wasu suna nan da rai, wasu Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rasu. Muna yin addu'a da a daidai wani lokaci Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A Madina akwai wajejen ziyara da yawa. Wace irin gudunmawa ɗalibai suke bayarwa wajen su rarraka mutane waɗannan ziyara, ko ba kwa yin wannan aikin algabata?
Wuraren ziyara. Ana yi, tabbas ana yi.
To,
A matakan farko, a can farko-farko yadda lamarin yake shine idan ka zo ka musu wa'azi a gidansu, ka faɗakar da su kan ziyara, sai ka ce to gobe kuma da ikon Allah da safe ko bayan azahar, yawanci ana idar da asuba ake fita ziyarar ko kuma bayan sallan azahar, zan zo in jagorance ku mu je mu yi aikin kamar yadda yanzu na gaya muku a baki, sai mu zo mu yi shi aikace.
eh, eh, yawwa, eh, yawwa, a wajen ziyara.
Wuraren da ake ziyarta na gaya muku cewa masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma sai a je jikin gidansa a ziyarce shi, a ziyarci kabarin abokinsa Abubakar da Umar radiyallahu anhuma.
Sallallahu alaihi wasallama. To wataƙila radiyallahu anhu. To malam, wataƙila kafin ka ambace mana wajejen ziyara a Madina, zan so in ɗan baka dama kaɗan sarara kaɗan tare da masu kallon mu domin mu je hutu na ƙaramin lokaci.
Ambaci wuraren. To shi ke.
Mu da masu kallon mu muna tattaunawa akan gudunmawar ɗaliban jami'ar Madina da suke baiwa baƙin Allah subhanahu wa ta'ala alhazai waɗanda suke zuwa Madina.
Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin, ku kasance tare da mu.